Ma'aikata na barazanar tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a Najeriya yayin da suka ba da wa'adin mako guda ga gwamnatin tarayya. Shugaba Tinubu ya ba da umarnin gudanar da bincike yayin da mutane 901 suka mutu a hatsarin kwale-kwale guda 61 a sassan ƙasar nan. Wani sabon rikicin siyasa ya barke a jihar Ondo yayin da gwamna Akeredolu ya kori hadaman mataimakin gwamna. A ƙasashen ƙetare, mutane 2,300 ne suka mutu a ambaliyar ruwan ƙasar Libya, inda dubbai suka yi batan dabo. To mai sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da jijibin wannan safiya ta ranar Laraba 27 ga watan Safar shekara 1445 bayan hijira. Tafiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 13 ga watan Satumba na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ƙungiyar ƙwadago ta yi barazanar fara yajin aiki sai baba ta gani idan har gwamnatin tarayya ta gaza biyan bukatunta mako guda bayan ta jagoranci yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyar a ranar Talata ta ce za a fara yajin aikin ne a ƙarshen wa'adin kwanaki 21 wanda zai ƙare nan da kusan mako guda. Mataimakin sakataren ƙungiyar ta NLC Christopher Onyeka ya shaida manema labarai a ranar Talata cewa gwamnatin tarayya ta yi kuskure wajen raba buhun shinkafa guda ɗaya ga 'yan Najeriya 12, yayin da rahotanni ke cewa an baiwa kowane ɗan majalisar dokokin ƙasar nan tallafin naira miliyan 100 domin rage raɗaɗi. Ya ce yajin aiki ya zama dole biyo bayan gazawar gwamnatin tarayya wajen samar da hanyoyin rage wa 'yan Najeriya wahalhalun rayuwa sakamakon cire tallafin man fetur.
To nan ko hukumar da ke kula da shirin inganta ƙasar noma da kuma matsalolin sauyin yanayi har ma da muhalli mai suna ACReSAL a Kano ta ba da tabbacin cewa nan ba da jimawa ba za a ci gaba da aikin dama karamar hukumar Shanono da aka fara shekara 7 da ta gabata. Shugaban hukumar ta ACReSAL a Kano, Dr. Dahir Muhammad Hashim, shine ya ba da wannan tabbaci a ranar da ya kai ziyara domin tabbatar da ganin an ci gaba da aikin, inda ya ba da tabbacin cewar ziyarar ta kasance ta wayar da kai ne da ke karamar hukumar ta Shanono domin tabbatar da ganin an ci gaba da aikin. Da yake jawabi tun da farko dai, Uban Doma kuma hakimin Shanono, Alhaji Ibrahim Sani Gaya, ya koka akan tsaikon da aka samu na aikin tsohon shekaru tare da kawo cikas ga harkokin tattalin arziki ga manoma.
Mun kuma sa su ido, amma yanzu wancan dam ɗin nan, wallahi shekara 7 ɗin nan da kai na sai da je shiga cikin ramin kuma gani, amma har yanzu ba mu ga an kuma gurin ba. To da Allah da Annabi a tsaya mana dan kwangilan an kawo shi a zo a nuna shi mu san waye. In bai mana ba sai mu neme shi. Ba dam ne kadai yake abun amfani ba, akwai gonakin da aka ɗiba a wani lokaci aka ce za ka bishiyoyi, mangwaro ne, ayaba ce, lemo ne, ko ƙwace waye, duk za ka ba wanda mutane su dinga amfani da shi. Yaro yana gida sai zina bai yara sai je kasuwa sai ya samu kuɗi ce mai. To duk an faɗi wannan abubuwa, to duk ba mu ga su.
Sai dai kuma a nasa jawabin, shugaban hukumar shirin ta ACReSAL a Kano, Dr. Dahir Muhammad Hashim, ya ce an aike da tawagar ƙwararru zuwa garin domin tantance inda aka kwana da nufin dawowa bakin aiki. Har ma ya ƙara da cewa gwamnatin Kano ta himmatu wajen tabbatar da ganin ta kawar da dukkanin matsalolin sauyin yanayi da ake fuskanta.
Amma ba mu zo Shanono ba sai da muka tabbatar cewa mun ci gaba da abubuwan da suka danganci dam ɗin nan don a sake samar da foundation na shi wannan aikin da za a yi. Za a kashe miliyoyin kuɗi, ana so a yi shi mai inganci, zai ba da abin da ake so a samu. Aiki ne da muke son idan an yi a ce nan da shekara 50 ko 100 in Allah yadda wannan aikin al'umma suna amfana shi bayan.
A wani labarin kuwa, gwamnatin jihar Adamawa ta gano wasu matsaloli da suka haddasa hatsarin kwale-kwale guda uku a jihar ba cikin mako guda. Hatsarin ruwa ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama cikin kwanaki 8 da suka gabata, al'amarin da ya janyo suka kan yadda ake tafiyar da harkokin sufurin ruwa a jihar ta Arewa maso Gabas. Da yake mayar da martani a ranar Talata, sakataren zartarwa na hukumar bada agajin gaggawa ta jihar, Muhammad Amin Suleiman, ya bayyana lodi fiye da kima da yin watsi da sauyawar yanayi da kuma rashin amfani da rigunan kariya a matsayin abubuwan da ke haddasa haɗarin. Ya ce gwamnatin jihar na ƙoƙarin tabbatar da matakan tsaro domin hana afkuwar matsalar a nan gaba.
A nan kuwa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga hukumomin gwamnati da abin ya shafa a kansa haɗa kai don tabbatar da ganin an gano musabbabin ibtila'in da ke faruwa haɗuran kwale-kwale a sassan ƙasar nan.
Kiran ya shafi hukumomin jami'an tsaro da masu kiyayewa afkuwar haɗura, musamman da masu kula da sufurin teku da sauran hukumomi masu alaƙa da harkokin sufuri a Najeriya. Hakan na zuwa ne yayin da yake jajanta wa iyalan waɗanda suka mutu a sakamakon hatsarin kwale-kwale da ya afku a jihohin Neja da Adamawa. Akalla maza da mata da kuma ƙananan yara 901 ne suka mutu a hatsarin kwale-kwalen a faɗin ƙasar nan tsakanin watan Janairun shekarar 2020 zuwa watan Satumba na shekarar 2023, tare da bayanan afkuwar hatsarin jirgin ruwa sama da 61.
A ɓangaren siyasa kuwa, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kogi Yomi Awoniyi ya koma jam'iyyar APC mai mulki a hukumance gabanin zaɓen gwamna da za a yi ranar 11 ga watan Nuwamba a jihar. Awoniyi, wanda ya bayyana jin daɗinsa ga kyakkyawan jagoranci na gwamna Yahaya Bello da jajircewarsa na haɗa kai da gudanar da mulki, an tarbe shi a hukumance cikin jam'iyyar APC a shatakwatar jam'iyyar ta ƙasa ranar Talata a Abuja. Ya taɓa zama mataimakin gwamnan jihar Kogi daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2015 a lokacin gwamna Idris Wada. Tsohon jigon na PDP ya amince da sarƙaƙiyar da kuma ƙalubalen siyasa a jihar Kogi, inda ya kuma yaba wa gwamna Bello.
Rikicin siyasa na kunno kai a jihar Ondo yayin da gwamna Rotimi Akeredolu ya kori dukkanin hadamai na yada labarai da ke ofishin mataimakinsa Lucky Aiyedatiwa a ranar Talata. Akeredolu dai a cikin wata sanarwa ya buƙaci dukkanin masu taimaka masa da masu taimaka mataimakin gwamna kan harkokin yada labarai akan su kwashe kayayyakinsu da kuma mika dukkanin waɗansu kayayyaki da suka shafi na gwamnati tare da miƙawa ga muƙaddashin babban sakatare a ofishin mataimakin gwamnan. Akeredolu, wanda ya miƙa wa mataimakinsa ragamar aiki lokacin da ya tafi hutun jinya na tsawon watanni 3 zuwa ƙasar Jamus, ya dawo ƙasar nan a wannan mako da muke ciki. A lokacin dai da baya nan, an samu rikici tsakanin Aiyedatiwa da kuma wanda yake neman tikitin takarar gwamna na jam'iyyar APC a zaɓen baɗi da waɗansu da suke biyayya ga gwamnan.
A nan kuma, ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo ya tabbatar da kammala aikin fasfo kusan guda 60,000 a cikin kwanaki 4 daga cikin sama da fasfo 200,000 da suke jira. Tunji Ojo ya bayyana haka ne a lokacin da ministan harkokin jin kai da yaƙi da fatara Dr. Betta Edu ta kai masa ziyarar ban girma a ranar Talata a Abuja. Ya ce a lokacin da ya ba da wa'adin makonni 2 na aikin, akwai sama da fasfo 200,000 da suka makale, amma yanzu sun samu gagarumin ci gaba, inda ya alkawarin cewa dole ne a kawar da waɗannan tarin fasfo da ke jira. Ana ta jawabin tun da farko, ministar harkokin jin kai ta bayyana cewa ziyarar ta biyo bayan buƙatar da ma'aikatan biyu suke na haɗa kai wajen rage safarar mutane.
To a ɓangaren sha'anin ilimi kuwa, ɗaliban jami'ar Jos a can jihar Filato a ranar Talata sun gudanar da zanga-zanga dangane da ƙarin kuɗin makaranta da kuma waɗansu matsaloli da suke fuskanta da hukumar gudanarwa ta jami'ar. Ɗaliban dai sun rufe hanyar shiga cikin jami'ar, inda mambobin ƙungiyar ɗaliban makarantar ke jagorantar neman hukumar jami'ar akan ta janye ƙarin kuɗin makarantar da aka aiwatar. Dauke da kwalaye masu rubuce-rubuce daban-daban, ɗaliban suna neman a gaggauta janye ƙarin kuɗin makarantar saboda halin matsin tattalin arziki da ake fuskanta a Najeriya. Kuɗin makarantar jami'ar dai da sauran kuɗaɗe da ake biya ya tashi daga naira 40,000 zuwa naira 160,000 a kowace shekara.
Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya kaddamar da manyan sakatarorin gudanarwa na babban birnin tarayya. Ministan a wajen bikin ya kuma bayyana zirga-zirgar jama'a a matsayin babban ƙalubale da ya kamata a magance gaba ɗaya. Wike ya dora wa sakatarorin alhaki kan buƙatar magance matsalolin da suka shafi gudanar da ayyuka a hukumar birnin na Abuja ta hanyar kawo sauyi. Sakatarorin da aka naɗa sun haɗar da Dr. Danlami Hayyo, sakataren ilimi, sai Bitrus Garki da zai kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi, da Mr. Lawan Gaidam, sakataren noma da raya karkara, da dai sauransu.
To ana shan labaran na barka da asuba daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM, yayin da agogo ke cewa ƙarfe 6 da minti 10 a garin Kara da ke karamar hukumar Gwarzo ta Kanon Dabo Najeriya. Dakace mu.
Ƙarfe na jirgi kai ne mafari.
Ni Honorable Ibrahim Abdu Madari, tsohon ɗan takarar majalisar jiha, ƙaramar hukumar Warawa, ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP a kakar zaɓe ta 2023, ina yi wa zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, da dukkanin al'ummar jihar Kano murnar cikar gwamna kwana 100 akan mulki, kwanaki masu albarka, kwanaki masu daraja. Ina kira da al'ummar jihar Kano da su ba wa wannan gwamnati haɗin kai don ci da al'ummar jihar.
Jihar Kano gaba bisa kyawawan manufofi da mai girma gwamna ya fito da su don ci gaban al'umma da ci gaban talakawa. A ƙarshe muna miƙa godiya ta musamman ga ubanmu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da Allah ya bashi baiwa ya zaɓo mana wannan ɗana mu Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Jama'a mun gode, assalamu alaikum.
Kai ne gwarzon da za mu nuna ba mai ɗan hali ba.
To ma da labar kama da dawowa daga karɓar wannan sako, kuma za a iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, ko kuma a sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. To za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda akalla mutane 2,300 ne aka tabbatar da cewa sun mutu a Libya, sannan waɗansu dubbai suka yi batan dabo bayan wata mummuniyar ambaliyar ruwa ta karya madatsun ruwa da suke koguna tare kuma da afkawa wani birni da ke gabar tekun gabashin ƙasar. Yayin da duniya take nuna damuwa da ƙasashe da dama sun yi tayin kai agaji, yayin da ƙungiyoyin agaji cikin gaggawa suka tabbatar da cewar za a taimaka wa ƙasar da ke fama da yaƙi wanda ibtila'in ya ritsa da ga wanda ibtila'in ya ritsa da su. Ambaliyar ruwan dai ta ruguza birnin Dena da ke gabashin bahar kogin tekun Bahar Rum, sannan kuma tana ɗauke da yana ɗauke da mutane kusan 100,000, inda gine-gine da kuma benaye da dama da ke gabar tekun suka rushe, yayin da motoci da dama suka nutse a cikin ruwa, ciki har da waɗansu kadarori na gidaje. Ma'aikatar agajin gaggawa dai an tabbatar da cewa ta ba da rahoton mutuwar mutane sama da 2,300 a kashin farko a garin na Dena kaɗai, kuma an bayyana cewa sama da mutane 5,000 ne suka yi batan dabo, yayin da kusan mutane 7,000 suka jikata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur OPEC ta ce yawan man da Najeriya ke haƙowa ya ƙaru zuwa ganga miliyan 1.18 a kowace rana a watan Agustan 2023, inda aka kwatanta da ganga miliyan 1.08 a watan Yuli. A rahoton ta na zango-zango a kasuwar mai da ta fitar a ranar Talata, ƙungiyar ta ce Najeriya ta koma bayan Libya a jerin ƙasashe masu arzikin ɗanyen mai a Afirka. OPEC ta ce aikin a ƙasar ya dogara ne kan sadarwa kai tsaye wanda ya shafi haƙo mai a watan Agustan 2023. Duk da cewar ƙarin ganga 100,000 ya sa Najeriya ta samu ci gaba daga matsayinta na uku zuwa matsayin na biyu, bata koma ƙasar Libya ba, amma ya rufe gibin da ke tsakanin ƙasashen.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United ta doke Enyimba da ci 2-0 wasan sada zumunci da suka buga a filin wasa na Godswill Akpabio da ke birnin Uyo a can jihar a can birnin Uyo kenan a can jihar ta Akwa Ibom ranar Talata. Mai tsaron ragarar Rivers United din dai Abiodun Akande ya ce ci bugun da kai sai mai tsaron gida da aka buga a farkon wasan. Dan wasa Yo Bernard dai shine ya fara zira ƙwallon farko a wasan a cikin minti na 63 da fara wasa, yayin da dan wasa Enyin Unguwa ya zira ƙwallo ta biyu a cikin minti na 96. Rivers United za ta kece raini da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Etoile Plante ta ƙasar Burkina Faso a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta CAF a ƙarshen wannan mako da ke tafe.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana yanayi ya bayyana cewa da yardar Allah Tsanyawa da ke jihar Kano da Zariyan jihar Kaduna za su kasance cikin yanayin cida akan ma'aunin Celsius 33, yayin da Gombe da Maiduguri da ke jihar Borno za su kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 32. Idan muka leƙa yankin kudu, Awka da ke jihar Anambra da Calabar da ke jihar Cross River za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Ikejan da ke jihar Lagos da Abeokutan jihar Ogun za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 31. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Yawunde da ke ƙasar Kamaru da Soweto da ke ƙasar Afirka ta Kudu za su kasance cike ne hasken rana akan ma'aunin Celsius 22.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau ɗin 13 watan Satumba amma a shekara ta 1970 aka tabbatar da cewar gasar gudu ta farko a New York ta jawo hankulan masu tsere akalla 127 waɗanda suka biya kuɗi domin shiga wata gasa ta musamman kuma suka fafata a kusa da Park Drive da ke Central Park a can ƙasar Amurka. Haka kuma a rana irin ta yau ɗin 13 watan Satumba a shekara ta 1979 Afirka ta Kudu ta ba da 'yancin kai ga ƙasar Benda.
Sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar ma'aikata na barazanar tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a Najeriya idan inda suka bai gwamnati wa'adin mako guda ta gaggauta biyan bukatunta. Shugaban ƙasa Tinubu ya ba da umarnin gudanar da bincike yayin da mutane 901 suka mutu a hatsarin kwale-kwale 61 a sassan ƙasar nan. Wani sabon rikici ya barke a jihar Ondo yayin da Akeredolu ya kori hadiman mataimakinsa. Daga ƙetare kuwa, mutane 2,300 ne suka mutu a ambaliyar ruwa a ƙasar Libya, inda dubbai suka yi batan dabo.
Mai fashin tuwo yana da kunyar bako. Mai fashin tuwo yana da kunyar bako, karin magana kina wannan rana ta Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 zangon FM, Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.